African World War, ko kuma kai tsaye mu kira shi yaƙin duniya na Afirka. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Wannan shine yaƙin da ya fi kowane yaƙi muni a Afirka, wanda aka yi lakabi da African World War. Yaƙin Congo na farko da na biyu tsakanin shekarar 1996 zuwa shekarar 2003. Yaƙin ya faru ne a ƙasar Congo. Dalilin da ya sa wannan yaƙi fi kowane muni a Afirka shine mutane fiye da miliyan 5 aka kiyasta sun mutu. Ƙasashe fiye da tara sun shiga wannan yaƙi da suka hada da Uganda, Rwanda, Angola, Sudan, Namibia, Zimbabwe da sauran wasu ƙasashen Afirka. Rikicin ya samo asali ne daga yaƙin ƙabilanci, siyasa da albarkatu, musamman zinari, diamond da coltan. Ƙasar da ta fi fama da wannan bala'in yaƙi ita ce Jamhuriyar Congo. A taƙaice, yaƙin Congo na farko a shekarar 1966 zuwa shekarar 1967, an kifar da shugaban ƙasa Mobutu Sese, aka kawo Laurent Kabila. Daga nan fa yaƙi ya ɓalle. Yaƙin Congo na biyu, wanda ya faru a tsakanin shekarun 1998 zuwa shekarar 2003, sabon yaƙi ya ɓarke kuma ya bazu zuwa yankin Great Lakes na Afirka. Manyan laifukan yaƙin da suka faru a wannan yaƙe-yaƙe sun haɗa da kisan gilla, fyaɗe, amfani da yara a matsayin sojoji, rikice-rikicen bayan yaƙin. Har yau akwai ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke ci gaba da kashe jama'a a gabashin Congo. Ok, da akwai cikakken bidiyo na wannan yaƙi da muke shirin ɗaura maku a YouTube channel ɗin mai suna Duniyar Fikira. Fatan za ku ziyarta tare da yi mana subscribing. Mun gode. Ok, wannan Duniyar Fikira ce. Fatan za ku yi follow, ku yi liking.